Da yawa za ka ga samari a yau ana maganan alfasha da munkari, sai aka ce idan mutum bai samu dama na aure bai riƙa yin azumi. Sai ka ga saurayi yana ce maka to shi ya yi azumin fa in ya sha ruwa da wata sabuwar sha'awa ne ke tashi. An fahimta? To ba wai azumin ne kaɗai aka ce ka lizimta ba, ba wai azumin ne kaɗai aka ce ka lizimta ba. Shi hadisi ne da ya magana akan cewa ka lizimci azumi, wanda bai samu daman aure ba ya lizimci wa? Ya lizimci azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa habbansa haka. In ka koma cikin Qur'ani kuma ya ba da magani, sai ce wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. A gaya ma mu'minai su rintsa idanuwansu. Ko da kana azumin baka rintsa idanuwanka ba hakin banza ne, har yanzu yana nan. Amma inda za ka yi azumin ka maka rintsa idanuwanka daga kallace-kallacen abubuwan da suke na batsa ne, wanda Allah ya haramta masu tada sha'awa, to za ka samu kana kuɓuta daga wannan sharrin. Amma ya za a yi mutum yana azumi kuma idan shi bai daina kallace-kallacen ba? Ai ba zai yi ba. Hasali wannan rintsa idanuwan ya fi ƙarfi ma sama da wa? Sama da azumin. Ya fi ƙarfi sama da azumin. To wannan shine hanyar da mutum zai tseratar da kansa, saboda yanzu tabajjurat, shigan tsaraici ya yawaita, kuma ba yadda kai da su. Idan kai ma mutane magana akan abin da ya shafi fyaɗe-fyaɗe, wani sai ce to me yasa ba za a zargi matan da suke shigan ba? Akwai zargi a kansu, amma kai da ka je ka aikata, kai zargin ya fi yawa a kanka, saboda kai ne ake gaya mawa ka kawar da kanka, saboda an san za su yi, an san za su yi shigan tsaraicin. Yanzu ko da musulmanku ba su yi ba, kafirai ba za su yi ba. In musulmanku sun ji wa'azi sun daina, su kuma kafiran fa ba addinin ku suke bi ba, bare su ji wa'azin ku su daina. Kenan menene aula? Rintsa idanuwa. Shine rintsa idanuwa, saboda shigan manza dai ba za a daina ba, shi fitan tsaraici dai ba za su daina ba. Wani da daga cikin abubuwan da za a magance su ɗin, a yi maganinsu ta hanyar shigar tsaraicin ku ɗin, kuma ku yi ƙoƙarin rintsi idanuwanka daga wato ainihin shigan da suke wato ainihin ake yi. Wannan yana daga cikin abin da ke hallaka mutum lokaci ƙanƙani. Mai littafin Kaba'ira ya taɓa kawo ƙissan wani ladanin masallaci da irin wannan fitinar ta ratsa da shi. Baya ba la yasbiru an nazari ila nisa, an nazari ila nisa, baya haƙuri dangane daga kallon mata. Wata rana ya taba yana saman hasumiya zai kira sallah, ladani ne amma kuma an jarabce shi da kallon mata. An fahimta ai. Wannan shi kuma musibar da Allah da aka jarabce shi da shi kenan. Ya hau hasumiya zai kira sallah, sai ga a ƙasar asumiya akwai wani gida na banasa na Kiristoci. To sai ya hango wata dalliliyar budurwa tana aiki a cikin shiga irin tasu ta tsaraici. To sai ya bar kiran sallar sai ya sako. Ya bar kiran sallar sai ya sako. Hankalin shi ya ja, kawai ya zo wajenta, aka kama hira, ana gaisawa, ana waye waye. Kasa akwai irinsu wanda ba su haƙuri, idan sun gama cike jimana, kowaye ta zo jimana. An fahimta yau. Shi gashi na ya zama na mamajo, shi ko ina da shi ne. Ya je yana ta magana da ita har ta ja hankalin shi, sai ke cewa lahi shi yana son ta. Ya ta ce eh, shi ma ita ma tana son shi, amma da sharadi sai ya bar addinin da yake kai na musulunci ya dawo addininta. Saboda wannan abin ya yi tasiri ta sha'awa a zuciyarsa, ya amsa ya bar addinin, ya yi ridda ba. Yana kisa yana na cikin Alkaba'ira. Ya yi ridda ba addinin musulunci, sai ya biyu babu. Yana riddan Allah ya karɓi ransa. Shi bai same ta ba, sannan shi bai sami addinin da rahamar Allah ba. To ana jiya ma mutum tsoro abin da zai biyo baya na musifa idan ya zamanto cewa ba za ka haƙurtar da zuciyanka ka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wannan tsaraicin ba sai a unguwanku ba, wannan tsaraicin ba sai a ofis ba.
A wayanka kaɗai wannan ya ishe ka bala'i. Haka za ka yi ta ganin abubuwa kala-kala. In ma wa'azi kake kallo, a jeho talla ta tsaraicin kuma. An fahimta? In waye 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 duka gashi nan. Sai dai ka kalla, sai dai kai ta ƙoƙarin kai ka kiyaye fuskanka da idanuwanka daga kallon abin da yake haram ne. Allah subhanahu wa ta'ala ka kiyaye mu.